Da yanzu ke hannun Kiristoci, an caccanja wasu al'amura a cikinsa. Ba shi ne ainihin Linjilan da Allah ya ba da Annabi Isa ba, ba shi ne ainihin Attauran da Allah ya ba da Annabi Musa ba, ba shi ne Zaburan da Allah ya ba da Annabi Dauda ba. Yanzu abin da ke cikin wannan littafi Bible, akwai abubuwa guda uku, kai mai karatu dole ka kiyaye shi. Guda ukun shine daga Genesis zuwa kan Malachi, daga Tsohon Alkawari kenan. Wannan Tsohon Alkawari ne, labarin su Annabi Musa da Annabi Dauda da annabawa da suka gabata irin su Ibrahim. Daga kan Matta, Markun, Luka, Yohana, Linjila ne guda huɗu, shine Linjilan Almasihu. Almasihu bai yi magana a Bible ba, in yayi a cikin littafi hudun nan kawai ake samu. Ma'ana daga Genesis har kan Malachi babu maganan Annabi Isa ko ɗaya. Matta, Markun, Luka, Yohana shine Linjilan da Allah ya ba da Annabi Isa alaihi salam. Daga kan Linjilan Yohana zaka shiga littafin Ayyukan Manzanni ne. Ayyukan Manzanni, in ka ƙirga sura 14 a ciki, wasikan Bulus ne, ma'ana abin da ya faru ne bayan Annabi Isa. Ban sani ba ko kuna ganewa. Wancan daga Genesis zuwa Malachi kafin zuwa Annabi Isa ne. Daga Matta, Markun, Luka, Yohana zamanin Annabi Isa ne. Daga kan Ayyukan Manzanni zuwa Ruya ta Yohana kuma bayan Annabi Isa ne, ma'ana rubutun da aka yi ne bayan Annabi Isa kenan. Yanzu a cikin nan, in kana son ka ga ina ne maganan Annabi Isa, to a cikin littafin Matta, Markus, Luka, Yohana, anan ake samu. Idan har ka fahimci littafin a haka, yanzu sai ka dawo ka kalli yanzu, to shikenan, ka karanta Tsohon Alkawari daga Genesis zuwa Malachi, ka ga abin da ke ciki, ka ji maganganu irin wanda su Babanci da duk suka yi anan da wanda su Ashaka suka yi anan, duk ka fahimce shi. Sai ka dawo, to Yesu Almasihun nan, bari in je kan zancensa. Sai ka karanta littafin Matta, Markus, Luka, Yohana, kaga Annabi Isa akan me aka aike shi, a 'yan rayuwarsa da ya a duniya me yayi kira zuwa akai, menene addininsa. A lokacin da ka fahimci irin kiran da ya yi da irin abin da ya ɗora mutane akai har Allah ya ɗauke shi sama, to sai ka dawo daga kan Ayyukan Manzanni kuma zuwa Ruya ta Yohana, rubutu ne da aka yi bayan Almasihu. Wannan rubutun ya dace da zamanin Annabi Isa, ya dace da addinin da Annabi Isa ya zo da shi, ya dace da irin addinin da Annabi Musa ya zo da shi da waɗanda. Sai ka leka sai ka ga yanzu dukkan waɗannan littattafai da na yi magana a kansa tun daga kan Genesis zuwa kan Malachi, Kiristan yanzu sun zubar da su, ba sa amfani da su, sun ce Tsohon Alkawari ne. Kun fahimci wannan? Littafin Matta, Markun, Luka, Yohana shine Linjilan Almasihu. To wasu sukan ɗauki wasu ayoyin da suka dace da abin da suke yi su riƙe su, wanda ba su dace da abin da suke ba kuma sai su bar su. Daga kan Ayyukan Manzanni kuma zuwa Ruya ta Yohana, inda wasikun Bulus ya yi ƙarfi, to duk abin da ake yi a Christianity a yanzu a nan aka same shi. Muna tare da ku? Wato ma'ana ina haɗa maku karatun da waɗannan suka yi, hanyar da za ku lura da shi littafin ta haka za ku ɗauke shi. Bayan nan sai ku gano, to shikenan, in an ce Kirista, Kiristocin na kan kashi nawa ne? Shin ra'ayinsu duka ɗaya ne? Manufan da wa'annan suka ɗauka shine manufan da wa'annan suka ɗauka? A gurguje, tun da ba alaran ba kusa, lokacin da Annabi Isa, Maryamu ta zo da shi yana jariri, misali, maganansa na farko, ina son kawai shi zaka karanta, a kansa zan rufe zuwa ƙarshe. A gaban lokacin da ta ɗauko shi, malam, ta zo ga mutanenta, ai sun kewaya suna tambayar ta ko? So I ka karanta tambayan da sai daga nan za ka ɗauka zuwa ƙarshen ayan. Ina jinka. A'a, ba fa Bible bane fa. Kai ba malamin Qur'ani bane? Ayan Qur'ani da ce ga kawai ni da nace maka Maryamu kuma ta ɗauko Annabi Isa ta zo suna ya ukta Harun.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Ci gaba, ai baka zo ba, baka iso ba da yayi.
فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إن
Ci gaba.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Lokacin da Nana Maryamu ta zo da Annabi Isa, Yahudawa sun kewaye ta suna tambayanta, saboda sun san tarihin mahaifiyarta, sun san tarihin mahaifiyarta, sun san tarihin gidansu. Gashi kuma yanzu ta zo da ɗa. Suka ce, to iyayenki dai mutanen kirki ne, yanzu ina kika samu wannan ɗa? To sai ta yi ishara zuwa ga shi Annabi Isa yana yaro, yana zanin goyo, ya ce inni Abdullah, ya ce ni bawan Allah ne, kuma ataniyal kitab, Allah zai bani littafi nan gaba, waja'alni nabiyya, kuma Allah ya sanya ni ni annabin Allah ne, waja'alni mubarakan, Allah ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kunta, duk inda nake. Bayan nan wa ausani bis sallati wa zakati ma dumtu hayya, Ubangiji yana mun wasiya in sai da sallah in ba da zakka matukan ina raye. Wannan magana yayi shi a gaban mutane ne. Da yayi magana, wanda suka kewaye ta sai suka wannan ya dubi wannan, wannan anya wannan ba dan Allah ba kuwa? Wasu suka ce a shi kansa Almasihu Allah ne a lokacin. A'a, wasu suka dubi Maryam zaman da ta yi a cikin masallaci, suka ce kai, ita kanta Allah ne. Shine faktalafal ahzabu menene min bainihim, sai kungiyoyi suka kakkasu. Wasu suka ɗauki Maryam Allah ne, su ne Yakubiya, suka ce a'a, su ne Nasariya. Nasariya suka ce Maryam Allah ce, suka yi da'awan ita Allah ne, Ruhu Mai Sarki Allah ne, akwai Allah Uba. Akwai Yakubiya. Yakubiya kuma suka ce a Maryam ba Allah bane, amma sun yadda da Yesu Allah ne, Ruhu Mai Sarki Allah ne, akwai Allah Uba. Nasariya da Yakubiya duka suka yi da'awan Allah uku uku, haka ne? Sai kashi na uku shine Isra'iliya. Isra'iliya suka ce a'a, ba su yadda Maryam Allah bane, ba su yadda Annabi Isa Allah bane, sun yadda dai kawai Allah Allah ne shi kadai kawai. Shine sun kasu kashi uku. Yakubiya su suka yi da'awan Allah uku, Nasariya suka yi da'awan Allah uku, amma sun bambanta, sun ce Maryam ita kanta Allah ne. To wayanda suka yi da'awan Allah uku tun a wancan lokaci, da muryan Alkur'ani Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakikan wanda suka ce Allah uku nan sun kafirta. Sa'an nan wayannan da suka ce Allah uku suka zama kafirai tun a lokacin, ba su bar da awan Trinity din ba, Allah ukun ba, har yanzu suna yi. Wayannan ƙungiyoyin su da Isra'iliya da Nasariya suna nan har yanzu. A ina suke? Ina ikkilisiyansu suke yanzu? Su ne suwaye? Nasariya, Isra'iliya da suka yi da'awan Allah ɗaya ne, suna ina yanzu? A ina ikkilisiyansu yake a daidai yanzu? A ina suke? Wato a nan idan baka raba Kirista kashi uku ba, ka ɗauki Yakubiya, ka ɗauki Isra'iliya, ka ɗauki Nasariya ba, to ba za ka fahimci me wane ne wane ba. Domin yanzu misali, Ƙur'ani ya hana duk abin da aka ambaci wani Allah wajen yankansa, ya ce ba za ka ci ba, haka ne? Yan ɗarikan Yakubiya idan da su yanka, sukan yanka ne fil ismil abba wal ibn wa ruhul qudus, cikin sunan Uba da na ɗa da na Ruhu Mai Sarki, da shi ake yankawa. Da ka ci ye to amma an ce wada amal ladina utul kitaba hilal lakum, me yasa ba za ka ci ba? To riƙe wannan. Nasariya in da su yanka cikin sunan Allah uku sukan yi yanka ne da sunan Maryam da kuma Allah Uba da Allah Ruhu Mai Sarki su yanka, da sunan Allah uku suke yanka. Amma Isra'iliya har Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna na a Urshalima suna zaune, ba su yadda Annabi Isa Allah bane. In da su yanka da sunan Allah ɗaya suke yanka da suna kuma zaune Cikin shirin abin da aka gaya masu a cikin littafin Yohana sura 16 aya 7, cewa ya faye maku in tafi, gama in ban bayan na tafi akwai mai taimako da zai zo, wanda in ya zo zai sanar da dukkan duniya dukkan adalci, zai ɗauko abin da ke cikin nawa ya kara bayyana maku, gama ba zai hukunci ra'ayin kansa ba sai abin da ya ji. To su wayannan Isra'iliya din suna zaune suna jiran wane ne, ta ina zai fito. Ba su musulunta ba, amma suna jiran su ga annabi, suna amma kyakkyawan zaton su zai fito a cikin su ne. Da ya bayyana a cikin Larabawa sai suka kafirce masa. Falamma ja'ahum ma arahu menene kafaru bihi. Ina zuwa mala, lokaci lokaci, ku yi haƙuri. Wato ta'aliki nake son tara, ina son tara ne lokaci guda. Sai suka kafirce masa. Sun kafirce wa manzon Allah ne su Isra'iliyar a lokacin da manzon Allah ya bayyana ba a cikin su ba. Amma kafin zuwan manzon Allah, ku kalla, dokokin Attaura suke bi, ba su canja shi ba. Tauhidin Attaura suke bi, ba su canja shi ba. Ba su yadda Annabi Isa Allah ba ne. Wayannan in da su yanka a lokacin da sunan Allah ɗaya suke yanka, su ne Isra'iliyat, su ne kuma ayan take magana a kansu, wa da'amul ladhina utul kitaba hillul lakum. Wannan da su ake magana, da Isra'iliya, ba da Nasariya ba, ba da Yakubiya ba. Don Nasariya da Yakubiya, aya ya tabbatar muku da su kafirai ne, saboda sun yi da'awan Allah uku. To a nan yanzu abin da nake so masu ilimi su tantance shine, idan kai ma Kirista kuɗin goro kace dukansu ɗaya ne, sun yi belief da Allah uku ba ɗaya ba ne. In kana bin ikkilisiyoyi, kamar Ashaka dai sani da shi da Baban Chinedu, in kana bin ikkilisiyoyi zaka san akwai ikkilisiyan da ba su yarda Annabi Isa Allah ba ne. Ɗazu ma ya faɗa akwai su. Akwai wanda kuma baptisman su dole ne, sukan yi baptisma cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, suna nan. To idan kana ɗalibin ilimi ne mai research, dole ka kasa su kashi uku, ka san kowace ce, ka san Kiristan da kake tare da su ta ina yake. Muna tare akan wannan magana na ba da shine ɗaliban ilimi sai sun shiga makarantar domin su fahimci wannan ɗaya bayan ɗaya, domin su ji daɗin ɗaukan Littafi Mai Tsarki su je su yi da'awa a kansa. Magana na ƙarshe, Adamu Ashaka da Baba Chinedu, an kamun karanku. Wallahi reverend guda uku suka kamun karanku a waya, duk na san su, ba zan ambaci sunansu ba, amma in suka gani za su san na isar da karan da suka yi. Abinda suka ce kawai shine sun kira ni, suna kira na mutumin Allah su ma reverend ne, har yanzu na raye, yana nan. Ɗaya Reverend ECWA ne, ba zan faɗi sunansa ba saboda yanayi. Ya ce in faɗa ma Baban Chinedu da Adamu Ashaka mu ja masu linzami, kuna wuce iyaka, kuna wuce iyaka, kuna zagin Kirista, kuna musanta Kirista, saboda haka kuma musulmi ba sa iya musu magana. Shine nace to ba damuwa, zan faɗa ma Baban Chinedu da Adamu Ashaka ku daina wuce iyaka. Amma abin da nake so Reverend Ali ka sani, ga Baban Chinedu ga Adam Ashaka muna tare. Me ake nufi da wuce iyaka? Wuce iyaka shine ka zo da abin da bai rubuce a cikin littafi, shine wuce iyaka. Ina ga shine wuce iyaka ko? Idan kira ne a zo a yi mukabala, ai a cikin littafin Ishaya sura 1 aya 18 ta ce ku zo mu yi bincike tare. Haka ne? Ta ce ku zo mu yi bincike tare. Idan kuka zo kuka zauna kuwa, Yesu ya ce fa ta'rifu al-haqqa fal haqqa yakhlasunakum. Yesu ya ce ku san gaskiya, gaskiya za ta yi me? Za ta tsarkake ku. Kenan duk in aka zauna aka tattauna, ai kalmomin Allah na nan a cikin littafin Matiyu sura 5 aya 17. Yesu ya ce ba la tazunnu anni ji'tu li ankusa namus, ma ji'tu li ankusa bal li ukammil, fa inni haqqu aqulu lakum ila an tazula as-sama'u wal ardi la yazula harfun wahidun aw nudukata wahida min namus. Almasihu ya ce a cikin Mata sura 5 aya 17, sama da kasa za ta shuɗe, amma ɗigo ɗaya na Attaura ba za ta shuɗe ba. Duk mutumin da ya rage wani abu kuma za a kira shi kaskantacce a cikin mulkin Allah. Duk mutumin da ya ƙara wani abu kuma za a ƙara masa azaba. Kenan abin da nake ce maku, idan da kalman Allah ne Adamu Ashaka suke kiran ku, babu yanda za mu yi mu ja musu linzami mu ce su bari, saboda aya ya ce kowane nassi horarre ne daga ina? Daga gurin Allah. Littafin Joshua ya ce wannan littafin shari'a ne, ka ci gaba da karanta shi.
Kada ya rabu da bakinka, ka ci gaba da karanta shi. Inji Joshua ya ce dare da kuma rana. Kaga kenan tun da aya ta ba da dama, littafin Joshua ya ba da dama a ci gaba da karanta littafin Allah dare da rana. Ba za mu hana Adamu Ashaka karanta littafin Allah dare da rana ba, muna ba shi dama. Kai dai abin da ake magana, akwai usulubi da ake bukatan ya zamanto mutanen, kamar yadda nace muku, sun kasu kashi uku. Akwai masu bukatan gaskiya su gane, kun gane zancen? Akwai masu adawa, irin manyan fastoci. Yanzu ai wanda suka yi mun magana din, tuwansu ne zai kare. To idan tuwansu zai kare, dole a taka muku birki. To akwai waɗanda ba maganan tuwansu ba ne, su kuma gaskiya suke buƙata. Kaga su kuma dole a gaya masu. So saboda haka, dan uwa musulmi, Adamu Ashaka suna da ƙoƙari, amma kuma masu taimakon su sun gaza. Bayan Adamu Ashaka da Baban Chinedu, sai suwa kuma? A'a, ku dakata, he mun tattauna wannan ai tsakanin mutane nake. Duka mu kuma hakkinmu ne mu je mu yi da'awa. Ba malaman hadisi ga su a baya na suna ce manzon Allah ya ce ballighu anni walau me? To ashe kenan hakkinmu ne mu je mu yi da saƙon duka. To Adamu Ashaka kenan da su Baban Chinedu sun ɗauki nauyi kenan duk Najeriya nan. Shine in ka buɗe social media, su kaɗai kawai zaka gani, su ne wakilan Najeriya duka. Ɗazu na gaya maku, duk wanda zai bi gaskiya, wallahi tallahi zai aikata gaskiya. Almasihu ya tara almajiransa guda 12 a cikin littafin Matthew, cewa ya ce su shiga cikin duniya su almajirantar da kowa, duk inda, ba fa cikin gari ba, duniya gaba ɗaya. Kenan yanzu kaga Adamu Ashaka a lungu, a littafin Bible yana da dalili, a Qur'ani ma na da me? Kun gane zancen? Qur'ani ya tabbatar da a fita aje a yi wa'azi. To amma abinda nake son in ja hankalinmu shine, a Najeriya su kaɗai ne? Yaya za a yi mu tantance irinsu? Kun ga irin wannan zama a nan yana da fa'ida, amma shawari na gaba, ya kamata a shirya seminar, a samu ɗaliban ilimi su taso wanda su ma da su yi aiki irin nasu. Idan suka taso, sai ya zama a masu training irin nasu, a tattauna a ga ta ina ne in an kira Adamu Ashaka da Baban Chinedu su zo, ba don wani abu ne, saboda su taimaka ma matasan da suke tashi, saboda ko babu su, matasa za su yi mai za su yi. Wannan ba shine mun fa'idantu da abin da suke zuwa. Amma dan su zo su daga Bible kawai su yi magana su tafi, in an tashi aka zo aka kira malam aka ce, "Injiniya, zo ka yi, me aka yi jiya?" Shi ma injiniya ya manta. Menene fa'idan? To amma idan muka tada, akwai yara yanzu a nan ne, akwai matasa masu research, na san su, wanda ake da'awa da su. Saboda haka idan aka karfafe su, an yadda za a bada lokaci, za a gayyato waɗanda suka san abin su zo su yi mana, su zo a yi training, a tada wasu su ma su shiga cikin duniya. Amma a ce Adamu Ashaka sai ya zo ya shiga Miya, sai ya je Gombe ya shiga ƙauye, sai ya je Taraba ya shiga ƙauye, sai ya je Kano ya shiga ƙauye, sai ya je kuma ana kallon sa a media. Ko kuna zamani babu masu target ɗinsa ne? Babu ne? To ina tabbatar maku, ya kamata in za mu tashi mu tashi. Kuma kun ga ƙungiyoyin nan da ake da su, wallahi ni dai ban san amfanin su ba. Masu wa'azin kasa, wallahi ban san amfanin su ba. Billahi la ilaha illa Allah, ban san amfanin su ba. A'a, magana na daga nan za ka tashi ka tafi Nijar, ana ku kai wa'azi Nijar. Duk musulman Nijar in nan ka je tsakiyan garin Maradi, ka je an yi ta aya a ga tsakiyan garin Maradi, alhali lunguna ga waɗanda suke tafiya tsirara. So yan uwa, wallahi mu sake lale. Wannan ya zama sako ne ga dukkan musulmi. Don Allah ku manya ku isar ma inda bai isa ba. Mu in mun fara ku ce saboda muna tare da su Adamu Ashaka, aikin mu iri ɗaya ne, don haka muna ni. A'a, ba haka bane. Aikin mu iri ɗaya ne, amma muna kai akwai sitarekan da baya son ya samu defender ne kan su waye defendun su yanzu? Idan striker babu defender, zai ci nasara? Yanzu in za ka yi gaba, in za mu yi gaba a cikin wannan aiki, idan muka juya muka ga malamanmu, malamanmu suka juya suka ga tabi'ai, tabi'ai suka juya, tabi'i, muka ga tabi'i, tabi'i suka ga tabi'i, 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 tabi'i suka juya suka ga tabi'ai, tabi'ai suka juya suka ga sahabbai, sahabbai suka juya ga manzon Allah a bayan su, abin ba zai je inda ake so ba. To yanzu babu sahabbai, babu tabi'ai, amma akwai malamai, akwai manyan malamai, akwai manyan malamai. Ya kamata su zama defender, a yi wannan da'awa tare da su. Da wannan nake ce ai haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.